Da qiyamul laili musamman cikin watan Ramadan, menene adadin rakawo'i da ya dace mutum ya yi? Abin da yake ingantacce cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa garawa akan raka'a 11 ba cikin Ramadan ko a wajen Ramadan, in dai zai yi sallar dare raka'a 11 yake yi. Ya iya yin ƙasar 11, kamar ya raka'a 9, ya raka'a 7, ya raka'a 5 ko raka'a 3, duk ya tabbata manzon Allah ya shar'anta a iya yin qiyamul laili da wannan adadi da muka ambata. Amma raka'a 11 bai taɓa ɗorawa akai ba. A wani hadisin na Aisha ya nuna raka'a 13. To sai malamai suka haɗa waɗannan hadisai guda biyu da cewa hadisin da ya magana raka'a 11 yana magana akan adadin qiyamul laili din, amma in an ce raka'a 13 to kila an lissafa ne da raka'o'i guda biyu na sallar nafila da ake yi bayan sallar isha'i, kaga yan haɗa sun zama 13, ko kuma raka'o'i guda biyu na raka'atan alfajari, tunda su ma dai a wani ɓangare ne na dare ake yin su, yan haɗa sun zama 13, ko kuma raka'o'i guda biyu da manzon Allah ke yin su domin buɗe qiyamul laili. Ya kasance yakan buɗe qiyamul laili ɗinsa bi raka'ataini khafifataini, raka'o'i guda biyun da ba a tsawaita karatu cikin su, sannan sai raka'a 11, to kaga ya zama 13. Da haka ruwaya da tace raka'a 13 daidai ce, ta lissafa da waɗancan bibi, ɗaya daga cikin bibiyun can da muka ambata. Ruwaya da tace 11 ita kuma ta hangi adadin abin da manzon Allah ke yi. Da haka dai wannan shine ya dace da sunna, kar mutum ya kara akan raka'a 11 ko kuma raka'a 13, shine ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ake buƙata a kiyamul laili dogon karatu. Dogon karatu ya fi muhimmanci sama da adadin raka'o'i da yawa. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa don haka ne ma Allah ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila fa'abbara bil qiyam. Sai Allah ya ba da labarin alqiyam, tsayuwa, a madadin yayi bayanin karatu ko yawan sujada. Saboda haka a sallar dare yawan tsayuwa shi ke tabbatar da falalatta, saɓanin sallar rana ta nafila yawan raka'a shi ne yake tabbatar da falalatta sama da yawan tsayuwa. To amma abin da ake yi a waɗansu masallatai bayan an gama sallar tarawihi ko sallar asham, sai limami ya waiwayo ya ba da waɗansu dokoki na cewa raka'ar yau guda shida ce, sallama uku, kowace raka'a a karanta Fatiha da sura kaza da sura kaza, duk wanda ya wannan yana da ladan kaza. Waɗannan dukkanin su bid'o'i ne, ba su da asali cikin addini. Abin da yake daidai shine sallar tarawihi din. Amma dukkan wata raka'a da liman zai bayar cewa wai ka je gida ka yi ko raka'a huɗu sallama biyu ka karanta abu kaza, ko raka'a shida sallama uku, ko raka'a takwas sallama huɗu, dukkanin su bid'o'i ne, ba su da asali cikin addini. Da haka ya kamata musulmi ya nisance su, dan manzo Allah ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Dukkan wanda ya kirkiro wani abin da babu shi cikin addini yasa to ya za a yi masa raddin sa kenan.